Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na zamani da na gargajiya. Yau za mu kawo muku yadda ake wainar semovita da miyar gyaɗa. Uwar gida, idan za ki yi wainar semovita, za ki tanadi semovita, za ki tanadi yeast, za ki tanadi siga, za ki tanadi gishiri, za ki tanadi baking powder, za ki tanadi man gyaɗa na soyawa, sannan za ki tanadi 'yar fulawa. Misali, uwar gida, ki tanadi semovita ɗinki kofi 3, sai ki tanadi yeast ɗinki babban cokali na cin abinci guda 2, sannan sai ki tanadi siganki babban cokali na cin abinci guda 1, sannan za mu yi amfani da gishiri rabin ƙaramin cokali na shan shayi. Sannan a baking powder ma za mu yi amfani da rabin cokalin shan shayi. Sannan fulawa ma za mu yi amfani da rabin kofi. Da farko uwar gida, idan kika samu semovita ɗinki, za ki sa a rariya ki tankaɗe ta, sai ki haɗa da fulawa ki tankaɗe, sannan ki zuba gishiri da baking powder duka ki tankaɗe a mazubi mai kyau. Sannan sai ki ɗauko yeast ɗinki ki zuba, sannan sai ki kawo sigan ki shi ma ki zuba, sai ki kawo ruwa ki zuba, sai ki kwaɓa shi. Idan komai ya haɗu, ki kwaɓa shi yanda ya kamata, kar ki cika mishi ruwa sosai, ya ɗan yi kauri dai, kamar dai yadda za ki yi kwaɓin wainar shinkafa. Ki tabbatar ya juyu ko ina da ko ina ya haɗu. Ƙasa ƙasan duk ki juya saboda kar wani ya danƙare. Bayan kin juya kin tabbatar komai ya haɗu, sai ki rufe. Ki kawo leda ki sa a bakin robar, sannan sai ki kawo murfi sai ki rufe inda iska ba za ta shiga ba, sai ki kai shi guri mai ɗumi ki ajiye. Ki ba shi awa 1 ko 2 sai ki ɗauko. Idan kin ɗauko, sai ki kawo albasa ki, sai ki yanka ta ƙanana, sai ki buɗe wannan ƙulli naki na semovita, sai ki zuba albasa, sai ki juya. Ki juya shi sosai. Za ki kawo man gyaɗa sai ki zuba, amma ba sosai ba. Idan kin zuba, sannan sai ki ajiye shi a gefe. Uwar gida, za ki tanadi tandar ki ta waina, tsaftatacciyar tandar ki. Bayan kin wanke ta, sai ki ɗora ta akan wuta. Ba a cika wutan sosai, wutan ɗan daidai daidai za ki sa medium. Sai ki kawo man gyaɗan ki sai ki shafa a jikin tandar, sannan sai ki kawo ƙullin ki ki sake juya shi, sannan sai ki ringa ɗiba da ludayi kina zubawa a cikin tandar ki bayan ta yi zafi. Kina ɗiba kina zuba, kina ɗan kawo man gyaɗa kina zubawa a gefe gefe. Idan kika tabbatar ya soyu ƙasan, sai ki juya shi, sai ki kawo man gyaɗa ki sake zubawa. Sai ki tabbatar inda kika juya nan ma ya soyu. Ki barta ta soyu, za ki barta ta soyu uwar gida, amma kar ki barta ta ƙone, saboda idan ta ƙone ba za ta yi daɗi ba. Haka za ki rinƙa yi, kina kwashewa kina zuba, kina kwashewa kina zuba har sai kin tabbatar kin gama. Sannan sai ki kawo mazubin ki mai kyau sai ki zuba, sai ki ajiye shi a gefe. Sannan kuma sai ki zo ki yi miyar gyaɗa. Uwar gida, idan za ki yi miyar gyaɗa, kina buƙatar gyaɗa, kina buƙatar man gyaɗa, kina buƙatar magi, sannan za mu buƙaci thyme da sauran kayan ɗanɗano wanda uwar gida take amfani da shi. Sannan za mu yi amfani da garlic, tafarnuwa, sannan za mu yi amfani da ɗanyen citta da kayan miya. Da farko uwar gida, idan kika sa tukunyarki mai tsafta a kan wuta, sai ki kawo man gyaɗa sai ki zuba, sai ki ɗauko albasa mai ɗan yawa sai ki yanka ta, sai ki zuba a man gyaɗan. Sai ki ɗan barta ta ɗauko soyuwa, kar ta ƙone. Saboda albasa da muka sa da ɗan yawa, kar ki barta ta ƙone. Sai ki kawo kayan miyan ki wanda kika riga kika jajjaga sai ki zuba. Sai ki kawo tafarnuwanki sai ki gurza ta ita ma sai ki zuba a kai. Sannan sai ki ɗauko ɗanyen cittarki sai ki jajjaga, sai ki gurza shi ma abin goge kuɓewa sai ki zuba. Sai ki juya shi sai ki bar shi ya soyu. Idan kika ga ya ɗan soyu minti 1 zuwa 2, sai ki kawo magi sai ki zuba, sai ki ɗauko thyme sai ki zuba, sai ki kawo dakakken masoro sai ki ɗan zuba shi ɗan kaɗan, sannan sai ki juya sai ki rufe. Dama a gefe ɗaya uwar gida kin tanadi gyaɗan miyanki wanda kika gyara ta, kika ɓare, kika daka.
Za ki daka ta tayi laushi, sai ki kawo sai ki zuba. Sannan sai ki kawo naman ki, shi daman naman za mu tafasa shi, za mu juye a mazubi mai kyau, sannan sai mu sa mai a wuta sai mu soya shi. Za mu soya naman ne sabida ƙarni bayan kin tafasa shi da albasa da su tafarnuwa. Sannan sai ki zo ki soya shi, sai ki kawo sai ki zuba akan wannan jijjigaggen kayan miya da muke soyawa. Bayan kin zuba naman za ki jujjuya shi, sai ki ɗan bar shi ya soyu. Sannan sai ki kawo ruwan nama sai ki zuba, sai ki kawo gyaɗar ki ita ma sai ki zuba a kai. Idan kin ga ruwan naman ya yi miki yanda miyar za ta wadace ki, idan kuma bai ba za ki kawo ɗan ruwa kaɗan sai ki ƙara. Sannan sai ki zuba gyaɗar ki sai ki rufe. Idan kika ga ta ɗauko yin laushi, za ki ringa ɗan dubawa saboda za ki juya ta kar ta kama. Idan kika ga ya ɗauko dahuwa, sai ki kawo albasa ki mai ganye da kuma normal albasa, sai ki haɗa sai ki zuba. A nan uwar gida, idan kina buƙatar alayyahu za ki iya zuba, amma shi alayyahu za ki zuba shi ne a ƙarshe bayan kin gama ma kin kusan kashe wutar, bayan miyan ta yi, sai ki kawo alayyahu ki zuba saboda ba a son ya dahu sosai. Shikenan miyan gyaɗan ki ta haɗu, sai ki ci a haɗa shi da wannan waina ta semovita da muka yi. Wannan waina tana da daɗi, sannan shi kan shi miyan gyaɗa ne, mun yi amfani da alayyahu wanda yana ƙara lafiya a jiki, sannan ita kanta gyaɗar tana ƙara lafiya. Uwar gida, za ki yi wa mai gida wannan waina, sannan yaran ma za su ji daɗin ta idan kika yi. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan idan kuna buƙatar wasu girke-girken ma za ku iya ajiye mana a comments domin kawo muku su. Ku kasance da mu wani satin domin jin daddaɗan girkin da za mu kawo muku. Salamu alaikum.